Yau kwana 15 kenan ana neman su bayan makalewarsu a cikin kogo mafi duhu mai nisan tsawon mita 400, wato kimanin kafa 1312 da ke ƙasar Thailand. Duniya kaf ta sanya ido da kuma kawo ɗauki daga kowace ƙasa don ceto yaran su 13. Manya-manyan ƙwararrun sojin ruwa, likitoci, injiniyoyi da ƙwararrun masu iyo na duniya na ta tafiya ƙasar ta Thailand don kai ɗauki. Elon Musk, mutum mafi kuɗi a duniya, take kamfanin shi ya ƙera akwatu don ba da gudunmawa na ceto yaran. Iyayen yaran da ma duka jama'ar gari sun taru inda suke bacci, cin abinci da addu'u a gefen kogon mai suna Tham Luang Cave. Labarin shine ya zama kanun labarai na kowace kafar yada labarai a duniya, daga kan BBC, CNN da dai sauransu. Babban abin tambayan shine, shin an samu nasarar ceto yaran? Shin ƙwararrun masu iyo nawa ne suka sadaukar da ransu wurin ceto yaran? Sannan miliyoyin kuɗi nawa aka kashe akan ɗaya daga cikin operation mafi wahala da riski da aka taɓa yi a duniya da ya faru kwanan nan? Hey, barka da warhaka. Yau zan yi bayani ne akan labarin wasu yara su 13 tare da kocinsu na ƙwallo ɗan shekara 18, inda bayan tashin su daga atisayen ƙwallon suka yanke shawarar zuwa wani kogo mafi tsayi da hatsari da suka daɗe suna son zuwa, inda aka yi rashin sa'a ruwa mai ƙarfin gaske ya ɓarke jim kaɗan bayan shigar su kogon, wanda hakan ne ya sa makalewarsu ciki bayan ruwa ya cike hanyar shiga da ma sassan cikin kogon, inda hankalin kowa a duniya ya tashi da ma zake duk wani ƙarfi don ceto yaran, yayin da iya gano su sai da ya ɗauki kwanaki 15. Ba ma batun ciro su ba, don gano su shine abu mafi sauƙi a cikin operation in. Kuma abun ya faru ne a wata ƙasa da ke yankin South Asia mai suna Thailand a shekara ta 2018. Kafin mu shiga cikin labarin, idan kai ko ke sabon zuwa ne, ina mai gabatar muku da wannan tasha mai suna Labaran Alajabi, wacce ta mai da hankali akan manyan labaran da suka faru a duniya, musamman wanda suka faru a gaske. A yi subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin ƙayatattun labaranmu masu ban mamaki da al'ajabi idan mun ɗora. Kuma kar a manta a yi mana like, mun gode. Wannan shine labarin yara 13 da suka makale a kogo mafi hatsari mai suna Tham Luang Cave da ke ƙasar Thailand. A wata ranar Asabar ne, wato 23 ga watan Jun shekara ta 2018, inda yaran kimanin su 16 tare da kocinsu mai suna Nopran da kuma mai taimaka masa wanda ake kira da Ekapon. Kamar dai kullum, yau ma sun fito don yin atisayen ƙwallon ƙafa da suka saba. Suka yi training ɗin ƙwallon suka gama, yayin da babban kocin nasu ya ce ma mataimakin nasa, wato Ekapon, cewa shi zai tafi don zuwa wurin manyan da suke atisaye, kuma ya umarce shi da ya sallami yaran kowa ya tafi gida bayan sun kammala wasan. Jim kaɗan bayan tafiyar kocin, wa'innan yara da ƙaramin kocin nasu sun gama shiryawa tsaf don zuwa ganin wannan kogo da kowa ke zumuɗin zuwa. Haka dai wa'innan yara suka nufi hanyar su don zuwa wancan kogon akan kekunan su, yayin da a hanya ne ɗaya daga cikin yaran ya ce ba za shi ba, aikam ya tafi gida. Sai yaran suka rage su 13 har da wannan kocin, kuma sun tsara cewa za su yi awa ɗaya ne kacal a cikin kogon, ba tare da sanin wannan tafiya za ta canza rayuwarsu baki ɗaya ba da ma janyo mutuwar wasu manya-manyan mutane masu amfani a duniya. Babban kocin yana can inda yake busy atisaye da manyan 'yan wasan, wanda bayan gamawarsu ne duba wayar shi ke da wuya, aikam ya ga miss calls da saƙonni bila adadin na iyayen yaran, suna masu cewa yaran su fa ba su dawo gida ba daga wurin atisayen, kuma duk da lokacin atisayen ya ƙare har ma dare ya fara yi. Abin ya bawa kocin mamaki matuƙa, sai yayi ƙoƙarin kiran mataimakin nashi, wato Ekapon, don ya ji me ke Faruwa. Wayan Ekapol ba ta shiga, sai ya fara kiran yaran ɗaya bayan ɗaya, amma duk wayoyinsu ba sa shiga, sai yaro guda ɗaya wanda aka yi sa'a wayan shi ta shiga, mai suna Sang Paul, ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon ne ɗan shekara 13. Shi mahaifiyarsa ce ta zo ta ɗauke shi suna gama atisayen ƙwallon, shi ya sa bai bi su zuwa kogon ba. Kocin ya tambayi Sang Paul ina ya bar abokan nashi bayan sun gama atisayen. Nan take ya amsa mai da cewa ya bar su inda suke shirye-shiryen tafiya kogon Tham Luang Cave don su je su gane wa idonsu, kuma ya tabbatar mai yaran duka suna tare da mataimakin nashi. Hankalin coach ya tashi domin ya san hatsarin da ke wannan kogo, inda bai ɓata lokaci ba nan take ya nufi hanyar kogon duk da dare ya yi kuma ga ruwan sama mai ƙarfin gaske. Da zuwan kocin bakin kogon ne ya yi karo da wani abu. Kekunan yaran ne a bakin kogon, hakan ne kuma ya tabbatar mai cewa yaran suna ciki, yayin da ruwa ya cika duk hanyar shiga kogon, kuma hakan ne ya ƙara sawa hankalin shi ya tashi duba da adadin ruwan da ka iya shiga kogon da kuma fargabar shin ko suna raye. In ma suna raye, to tabbas sun yi makalewar da ceto su abu ne da ba zai yiwu ba. Cikin 'yan awanni ƙasar Thailand ta ɗauka, gidajen jaridu, gwamnati da ma duk masu ruwa da tsaki. Gwamnan jihar da abin ya faru shi ma tuni ya hallara a wurin. Iyayen yaran da ma mutanen gari su ma tuni suka zo, yayin da 'yan aikin sa kai tuni suka fara shirye-shiryen ceto. Manya-manyan Navy SEAL, wato sojin ruwa na ƙasar, su ma na ta hallara daga ko'ina cikin ƙasar, wanda a daidai lokacin ne wani baturen Ingila da yake zaune a gidansa da ke kusa da kogon, wanda shi ma ya zo ne don bincike akan koguna, sannan shi ɗin babban masani ne akan abubuwan da ya shafi kogo. Ƙwararren mai suna Vernon Unsworth ya shafe shekara da shekaru yana bincike akan Tham Luang Cave, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa sanin kogon. Vernon tuni ya fito shi ma don taimako. Tham Luang Cave shine kogo na huɗu mafi tsayi a kaf ƙasar Thailand. Daga kimanin kilomita 1 daga ƙofar shiga, kogon ya rabu gida biyu, inda ake kiran gabar da T-section, wanda da gabar T-section ne kogon ya tafi nisan kimanin kilomita 10. To yaran idan har yanzu suna raye, to tabbas suna ɓangaren da yi tudu, wato can ciki kenan. Ba ƙaramar sa'a aka yi ba da wannan ƙwararren masanin kogon ɗan Ingila yake a daidai lokacin da abin ya faru, domin shi ne ya haɗa gwamnatin Thailand da ma'aikatar sojin ruwa na ƙasar Ingila da ake kira da British Cave Rescue Council, inda har wasu ƙwararru su biyu daga ma'aikatar sojin ruwan ta Ingila suka hau jirgi suka nufo ƙasar ta Thailand. John Ballantyne da kuma Rick Stanton take suka hau jirgi suka ƙaraso don su yi taimako. Su dai wa'innan tsofaffin abokai ne da suka yi operation na ceto irin wannan tare bila adadin, kuma sun ƙware sosai don duniya ma ta yadda da su. Sai dai tun kafin a fara operation in, duniya tana fargabar cewa yaran ba sa raye, duba da sai an shirya sosai kafin a shiga kogon, kuma ko da ruwa bai kashe su ba, to dole yunwa da ishirwa za ta zama musu matsala. Da zuwan wa'annan tsofin sojin ruwan ne mutane suka yi musu kallon ba lallai su yi wani abu ba kamar yadda matasan sojin ruwan za su iya. Sai dai abin da mutane ba su sani ba shine John yin bincike da yin iyo a cikin koguna irin wannan kamar shan ruwa ne a wurin shi, don ya kware sosai da sosai. Shi kuma Rick Stanton tsohon ma'aikacin kwana-kwana ne, kuma shi ma kwararre ne sosai wurin iyo a koguna, kuma wannan operation in tabbas da su ya dace. Duk da ruwa ya cika wasu ɓangarori, amma inda kogon ya yi tudu da kwari, ruwa bai shiga nan ba, wanda har mutum zai iya tafiya da kafafunsa, wani waje ma sai an sa igiya sannan a hau. Haka John da Rick suka zama na farko wurin tura kai cikin kogon, kuma suna shiga ne da matuƙar kula, sannan suna ɗaura igiyoyi daga gaba zuwa gaba yanda zai ba wa ragowar sojin ruwan biyo hanyar da suka bi. Shigar farko cikin kogon yana da matuƙar wahala saboda ƙarfin ruwan yana turo su suna turawa saboda pressure. Babban target ɗinsu shine su ƙarasa wata gaba ana kiranta da Pattaya Beach. Wuri ne inda yake da tudu kuma babu ruwa a wurin, inda wurin zai zama musu sansani. Kafin su ƙara zuwa gaba ne, sai dai kash, ruwan sama ya ci gaba da sauka inda ya ƙara ƙarfi sosai. Hakan ne ya sa dole John da Rick su dakata da iyon, kuma hakan ne ya sa dole sai dai su juya su fita daga kogon. Ganin ruwan ya ƙara ƙarfi ne ya sa wa'innan Navy SEAL suka ƙara dage dantse wurin ganin sun dakatar da ruwan da ke shiga cikin kogon, inda mutanen gari da manoma 'yan sa kai suka fara sa injina don rage ruwan da ke cikin kogon. Haka dai mutane daga ko'ina a duniya suka yi ta bada gudunmawa na ceto yaran, wasu su aiko da kuɗi, wasu su aiko da kayan aiki, wasu kuma su zo da kansu, kamar irin su Saman Kunan, tsohon sojin ruwa kuma ƙwararren mai iyo. A haka dai.
Suka kukuta suka maida wani ɓangare da ake kira da Chamber 3 dawwammamen wurin da za su ajiye kaya kamar irin su tankar oxygen da tsayawa, don wurin yana da girma kuma babu ruwa kwata-kwata.
Now, there's absolutely no guaranteeing at this stage that they'll actually find anything.
No sign of life from 12 boys and their soccer coach 9 days after they went missing in a cave in the north of the country.
Abin da gidan jaridu ke faɗa kenan, cewar wa'innan yara da suka makale a cikin kogo ba lallai suna da rai ba a halin yanzu, duba da ko ganin su ba a yi ba balle alamun su. Bayan ruwan ya tsagaita ne John da Rick suka ƙara komawa da burin su ƙarasa Pattaya Beach. Bayan tafiya mai tsayi da gajiya, daga ƙarshe sun isa Pattaya Beach, amma babu alamun yaran, kuma ƙara yin iyo zuwa gaba abu ne da ba zai yiwu ba, saboda yanda tsarin yake shine kowane mai iyo zai raba iskar shi ta oxygen gida uku: ɗaya ta tafiya ciki, ɗaya ta dawowa waje, ɗaya kuma ana barin ta a matsayin extra, wato shirin kota kwana. To fa a wannan gaba ta Pattaya Beach, John da Rick sun cinye 1/3 na iskar oxygen ɗinsu. Hakan na nufin juyawarsu shine mafita in dai ba suna son su sa kansu a hatsari ba. Sai dai kuma John da Rick ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda suka yanke shawarar ci gaba da shiga cikin kogon. Haka suka ƙara gaba, sannan suka linka saurin da suke, suka shige can ciki nan har suka ƙara samun wata gabar da babu ruwa a wurin. Suna dosar wurin ne kawai John ya ga haske, sannan ya ji sautin murya. Da jin haka ne John ya yi sauri ya ɗauko kyamarar shi da ke aljihu ya fara recording.
How many of you?
They're all alive.
13?
Yeah.
Brilliant.
Yeah. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะโอเค Backpack is we go inside.
No, not today. Not today. There's two of us. You have to dive.
คนดำน้ำมาว่ะไม่ใช่วันนี้
We are coming. It's okay.
It's okay.
Many people are coming.
Many, many people.
We are the first. Many people come.
Truly incredible turn of events in Thailand. All 12 boys
found alive after 9 days missing in a cave.
Different armies, different volunteer group here covering the story. So I got out of bed and went down.
John da Rick sun samu nasarar gano yaran, sannan suka ce ma yaran ɗauki na nan zuwa. Nan suka koma suka sanarwa da Navy SEAL, har suka nuna musu bidiyon yaran. Nan kowa ya fara murna, da iyayen yaran da ma jama'ar da ke bibiyar abin a duniya. Haka labarin gano yaran tuni ya bazu gidan jaridu na duniya. Sai washe gari ne wasu matasan sojin ruwa su uku suka shiga cikin kogon don su zauna da yaran, kuma suka tafar musu da abubuwa, ciki har da wani abu kamar leda don rage musu jin sanyi da damshi na kogon. Iyayen yaran, gwamnan garin, jama'ar garin da kowa a duniya na ta murnar gano cewa yaran an same su a raye. Sai dai kash, John da Rick ko kaɗan ba sa murna, saboda sun san gano yaran shine abu mafi sauƙi a cikin operation ɗin, kuma ko su da kansu ba su san yadda za su ciro yaran ba, kuma akwai possibility yaran ba lallai su fito a raye ba. Tabbas haka ne, don za mu ga yadda wasu sojin ruwa su biyu suka rasa ransu wurin ceto yaran.
Bayan sanarwa da duniya halin da ake ciki ne, nan kowa hankalin shi ya ƙara tashi. Sojin ruwa da 'yan sa kai suka ƙara mai da hankali wurin fidda ruwa daga kogon. A daidai lokacin ne Elon Musk, mai kuɗin duniya, nan take kamfanin shi ya ƙirƙiri ƙaramin akwatu da take ɗauke da iskar oxygen kuma tana da sarari da za ta ɗauki yaro. Amma rescue team ɗin suka ƙi amsar wannan akwatu, suna masu cewa hakan ba zai yiwu ba, duba da ba za ta zama mafita a ceto yaran ba, kuma wannan akwatu barazana ce ga rayuwar yaran, domin akwai wani abu da ake kira da panic attack a iya ruwa, wanda mutum da bai saba yin iyo ba yakan iya rikicewa, kuma idan hakan ya faru to lallai mutuwa ce za ta biyo baya. Haka dai ana ta shawarar yadda za a fito da yaran. Manyan ƙwararrun masana a duniya suna ta bada shawarwari, inda wasu suka bada shawarar a yi haƙa ta sama daidai inda yaran suke sai a ciro su. Wasu suka ce a bar yaran a ciki har sai tsakiyar Oktoba, yayin da ruwan sama ya ɗauke baki ɗaya, inda za a ringa kai musu abinci da ma duk abin da suke bukata. Yanzu dai zaɓi uku ne ya rage musu. Na farko shine ko a koya wa yaran iyo a ciki don su yi iyo da kansu su fito yayin da ake biye da su. Zaɓi na biyu shine a yi haƙa ta sama wurin da yaran suke sai a ciro su, kamar yadda aka taɓa yi a shekara ta 2010 a wani gari mai suna Chile, inda wasu masu haƙan ma'adanan ƙasa suka makale bayan ƙasa ta rufe da su. Sai kuma zaɓi na uku, inda kawai za su jira a cikin kogon har sai watan Oktoba, yayin da damuna ta janye an daina ruwan sama. Sai dai John da Rick ba su hango mafita ko ɗaya a cikin wa'innan zaɓi guda uku ba, kuma duka zaɓin uku tabbas abu ne da ba zai yiwu ba kuma bai yiwu ba, saboda zaɓi na farko na cewa a koya wa yaran iyo a cikin kogon abu ne mai matuƙar hatsari, sannan ko da an koya musu iyo to fa ba za su iya wannan iyo mai nisan gaske ba, don yaran dukkan su a gajiye suke, kusan kwana 15 kenan a cikin kogon ba isasshen bacci balle abinci. Zaɓi na biyu wanda ya ce a yi haƙa ta sama irin wanda aka yi a shekara ta 2010, shi ma ba zai yiwu ba a wannan kogon, don su ma wancan nasu masu ma'adanan ƙasa sai da ya ɗauki sati 7 kafin a iya cire su daga ƙasa saboda wahalar haƙan, duk da ƙasar wurin tana da laushi ba kamar ƙasar kogo ba wanda duwatsu ne masu ƙarfin gaske suka zagaye kogon. Kuma ko da an haƙa ba lallai a yi haƙa daidai inda yaran suke ba saboda nisan da ke tsakanin cikin kogon da waje, to fa shi ma ba zai yiwu ba. Sai kuma zaɓi na ƙarshe na cewar a jira sai damuna ta fita, shi ma ba zai yiwu ba domin iskar oxygen da ke cikin kogon ba mai kyau ba ce kuma 'yar kaɗan ce. Zaman mutum ya ɗauki dogon lokaci cikin kogon barazana ce wa lafiyarsu, domin zai iya jawo ƙarancin iska, yaran kowa ya mutu. Kuma damuna bata daɗe da farawa ba a lokacin, hakan na nufin sai sun jira kimanin wata 4, kuma ba wanda ya san me zai faru, domin aka ci gaba da ruwan sama kafin wata 4 to fa ruwa zai iya cike ko ina a cikin kogon har da wurin da yaran suka samu suka fake. Haka dai sojin ruwan da ma kowa a duniya suka zama cikin rudani domin ba su da wata shawara ko mafita. Ana cikin wannan halin ne wani abu wanda ya tayar da hankalin duniya ya faru. Abun shine mutuwar Saman Kunan, wannan tsohon ƙwararren mai iyo da bai daɗe da zuwa wurin kawo ɗaukin ba. Hakan ne ya sa jikin kowa ya yi sanyi, sannan kowa ya ƙara tabbatar da hatsarin kogon da ake ta faɗa, domin Saman Kunan ƙwararre ne sosai wurin iyo, amma haka ya samu matsala yayin da yake ƙoƙarin zuwa wurin yaran, wanda abokan iyon shi suka gan shi a hanya cikin ɗimuwa kuma baya cikin hankalin shi, wato a sume. Sun yi ƙoƙarin ciro shi zuwa asibiti, jim kaɗan bayan ƙarasawarsu Kunan ya mutu, ya mutu wurin ceto yara 13. Haka kowa hankalin shi ya koma yadda za a yi a ciro yaran daga kogon. Ana cikin shawarar da za a ciro yaran ne nan wani ya kawo shawarar cewa mai zai hana a yi wa yaran allurar da za ta sa su bacci, sai a sa su a cikin akwatu ɗaya bayan ɗaya sai a ciro su. Tabbas wannan shawara abu ne mai yiwuwa, inda Rick Stone shawarar ta yi mai daɗi. Nan take ya tuntuɓi wani ƙwararren likita mai suna Dr. Richard Harris. Richard Harris tsohon likita ne kuma mai iyo da ke zaune a ƙasar Australia, kuma yana da ƙwarewa ta kimanin shekara 30. Bayan yi wa Harris magana ne da kuma faɗa mai shawarar yi wa yaran allura, nan fa ya ce musu yin hakan abu ne mai hatsari, kuma fitar yaran a raye bayan yi musu allura babu tabbas. Duk da hakan Dr. Harris ya hawo jirgin sama take ya nufo ƙasar ta Thailand, duk da ba shi da wani ƙarfin gwiwar shawarar ba mafita ba ce. Haka dai ya nufo, nan kawai sai aka ƙara samun manya-manyan ƙwararru masu iyo na duniya suka fara tawowa daga ko'ina a duniya zuwa ƙasar Thailand. Kowane yaro za a sa mai kayan ruwa, sannan a yi mai allura sai ya zamana baya cikin hankalin shi, sannan sai a sa mai fuskar da take ɗauke da oxygen wacce za ta rufe fuskar shi baki ɗaya, sannan sai a kulle hannunsa ta baya don kar yana yawo idan ana tafiya, sai kuma a kawo iskar ta oxygen a jona ta ƙasan shi, Sannan kowane mai iyo zai ɗaura yaran da jikin shi don gudun kar su ɓata ana tafiya. Hakan na nufin rayuwar wa'innan yara tana rataye a hannun masu iyo. Za a taho da yaran ne, idan an zo inda babu ruwa sai a ɗauke su don zuwa gaba ta gaba, inda kowace gaba akwai sojin ruwa da za su karɓi yaran, kuma su za su ƙara ba yaran allura da magani da zai sa su bacci, don yi musu allura guda ɗaya ba zai isa har su fita daga cikin kogon ba. Akwai fargaba sosai wurin bin wannan hanyar ta ceton yaran, kuma ba faɗa wa iyayen yaran da kowa ta hanyar da za a bi a ciro yaran ba. Sai dai da aka samu nasarar kai yara uku zuwa Chamber 3, nan ƙarfin gwiwa ya ninku don hanyar da suka bi tana aiki na ceto yaran. Daga Chamber 3 ne sojin ruwan da manoma 'yan sa kai sun yi ƙoƙarin fidda ruwan gaba ɗaya, inda ya rage kawai ɗauko yaran za a yi a yi tafiya da ƙafa. A rana ta farko an samu nasarar ceto yara guda huɗu, haka ma washe gari aka ceto yara huɗu. Rana ta uku burin su su ceto ragowar yaran guda huɗu da kuma mataimakin kocin nasu. Ana haka ne kawai wani abu ya faru, inda yaron ƙarshe, ɗaya daga cikin yaran, wato ƙaramin su, fuskar oxygen ɗin ta ƙi kama fuskar shi don ta yi ƙarama da yawa. Duk da ƙoƙarin da suka yi wurin ɗaure fuskar ba ta kamawa, haka suka samo wata ƙarama suka sa mai. Sun taho da ƙaramar fuskar ne ba tare da sanin za ta yi amfani haka ba. Duk da bata kama fuskar sosai ba, sai dai ana yi ana gyara ta. Duka yaran an samu nasarar ceto su yanzu, inda duniya ta ɗauka da murna. Iyayen yaran da ma uwa uba sojin ruwan. Sai dai kash, an rasa manya-manyan masu iyo guda biyu, Beirut Pakbara da kuma Saman Kunan, inda shi Beirut Pakbara ya kamu da cutar jini yayin operation in, kuma ya kwanta rashin lafiya bayan an gama aikin, kuma ya mutu bayan wata 12 da ceto yaran, wanda Saman Kunan take ya mutu saboda ƙarancin iskar oxygen a kogon. Shine ya zamana an rasa mutane biyu a cikin wannan operation din mafi wahala da hatsari a duniya. Haka duniya kaf ta sara da kuma karrama duk wani sojin ruwa, musamman wanda suka ba da ransu da kuma John Derrick, inda suka taka muhimmiyar rawa wurin ceto yaran. Shi kuma Sanan Kuman aka yi mutumin mutumin shi, inda ake zuwa kallon shi daga ko'ina a duniya. Yaran suka zama sanannu a duniya, inda ake gayyatar su wurare ko'ina a duniya, kuma sun haɗu da manya-manyan mutane a duniya kamar irin su Ibrahimovic, wato fitaccen ɗan ƙwallo Zlatan. Sannan FIFA ta ƙwallo ta ba su tiket na ƙwallon World Cup na wancan lokacin. Tham Luang Cave ya zama na wurin kai ziyara inda mutane suke zuwa kallon shi. Wannan shine labarin yara 13 da suka makale a kogon Thailand. Ina fatan kun ji daɗin labarin. Idan kun ji daɗin shi, to danna mana like, sannan a yi subscribe, a danna alamar ƙararrawa don samun sabon bidiyo idan mun ɗora. Idan kuma sabon zuwa ne, to shiga cikin tashar Labarin Al'ajabi ka kalli wasu labaran masu ƙayatarwa, kamar irin su labarin yaron da ya yi yaƙin duniya na biyu a gaske, ko kuma cikakken labarin jirgin ruwan Titanic da ya kashe mutane 1,500. Ina matuƙar godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode, a huta lafiya.